Sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Duniyar Marubuta. Shirin Duniyar Marubuta shiri ne da ya saba kawo muku ƙayatattun littattafanmu na Hausa domin faɗakarwa, wa'azantarwa har ma da nishaɗantarwa. Daga nan Fa'ida TV, fa'ida ta kowa. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa da zarar mun ɗora shirye-shiryenmu. Idan masu sauraro ba su manta ba, har yanzu dai muna nan a cikin littafin Kundin Ƙaddarata wanda Safiya Abdullahi Musa Huguma ta wallafa. Idan masu sauraro za su iya tunawa, mun kwana ne a inda muka ji Sumayya ta shirya tsaf tana jiran Yaya Muktar su tafi gidan Yaya Yohanasu akan zancen aurensa. A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Wanka ya shiga yayi a gurguje saboda karatowar lokacin sallar magariba. Ya haɗa da alwalarsa ya fice. Bayan ya dawo ya shirya cikin shadda ruwan bula mai turawa dark blue wanda ya shige da lace ɗin jikinta. Dariya ta dinga ganin yadda yake waƙar mun yi anko da anko irin ta yara. Gidan Yaya Yohanasu ta ga sun nufa. Bugawa ƙirjinta ya dinga yi. Ba ta so ta yi masa magana ya ga kamar tana ƙin 'yar uwarsa. Tunda duk tsiya naka naka ne. Sai da ya faka babur ɗinsa ƙofar gidan sannan ya ce da ita, "Idan mun gama da nan, gidan mama za mu je ki gaida su." Hakan ne ya ɗan sake sa mata nutsuwa. To kawai ta ce da shi. Yana gaba tana biye da shi kamar wadda za a kama. A tsakar gida suka ci karo da yaron Yaya Yohanasu wanda ba zai wuce shekara 13 ba. Ya gaida Muktar ya amsa yana ce masa, "Je ka ƙofar gida ka kula min da mashin ɗina kafin na fito." To kawu, ya faɗa yana ajiye moɗar hannunsa saman randa ya fice. Suna shirin shiga rumfarta, tana ɗaga labulen ɗakin. "Au, sai yau ka ga damar zuwa kenan? Shashashan yaro, ana maka gata kana noƙewa," ta faɗa tana sakin labulen ta juya zuwa ciki. Bata lura tare suke ba sai da suka shiga ciki suka zauna. Sumayya ta gaishe ta ta amsa sama-sama. Ganin idonta sam bai hana Yaya Yohanasu yin duk maganganunta ba. Ita dai kam kanta ta sunkuyar, daga bisani ta miƙe ta ba su guri. Jin musu na son ɓarkewa tsakanin Muktar da Yaya Yohanasu kan lissafin abin da suke da buƙatar ya ba da, kama daga kuɗin aure, kuɗin zance, lefe har zuwa sadaki. Ya ce zai ba da kuɗin aure da na sadaki, amma shi kam ba zai iya yin wani lefe ba. Kasuwa babu ciniki, nan ta bar su bata san yadda suka kaya ba. Ya dai fito ya ce ta tashi su tafi. Ko sallamar da take wa Yaya Yohanasu bata tanka mata ba har suka wuce. Suna kan hanya babu wanda ya ce da ɗan uwansa komai har suka ƙarasa gidansu. Ciki ya shiga suka gaisa da maman nata. Kasancewar Abba Malam mahaifinsu kamar yadda suke ce masa baya nan. 'Yan ƙannenta duk suna tsakar gida. Muktar ya raba musu biskit kamar yadda ya saba. Ya miƙe zai fice yana cewa zai zagaya bayan su gun wani abokinsa. Idan ya dawo zai kira ta su wuce. Ta ce to. Gaisawa suka yi sosai da mamanta. Ta tambayi lafiyarta da ta gidanta. Ta amsa mata da komai lafiya. Shiru ne ya biyo baya. Tunanin abin da ya faru ɗazun gidan Yaya Yohanasu ya yi nasarar wabce tunaninta ba tare da ta shirya ba. Haka mamanta ta ajiye kwanon dambun da ta je ɗebo mata. "Lafiya dai ko Sumayya?" Murmushin yaƙe ta yi ta janyo kwanon dambun tana buɗewa sannan ta ce, "Mama, aure Yaya Muktar zai ƙara." Maganar ta ɗan taɓa maman tsakanin ɗa da mahaifi. Tausayinta ta dinga ji yana ratsa ta. Babu shakka abu ne mai wuya zama da kishiya a wannan zamanin. Abu ne da har yau ya ƙi daɗi a cikin gidajen aurenmu. Ga yarinyar tata gwanar haƙuri da shegen zurfin ciki ce, amma duk da haka ta sani ba duka aka taru aka zama ɗaya ba. Duk abin da za ta gaya mata a yanzu shi zai zame mata madubin dubawarta. Murmushi maman ta yi sannan ta ce, "Babu komai ai, namiji mijin mace huɗu ne, Allah ne ya halasta masa. Abin da nake son gaya miki kawai shine kada ki soma cewa za ki tada hankalinki ko ki ɗaga hankalin mijinki. Ki zauna da ita tsakani da Allah, ki sauke duk wani haƙƙi nata da ke wuyanki. Sumayya, kada ki sake ki ce za ki cuce ta. Idan kika cuce ta Sumayya, ni mahaifiyarki ban yafe miki ba." Kai ta gyaɗa, "Insha Allahu mama, zan yi duk abin da kika ce. Da ikon Allah ba zan zama mai saɓawa maganarki ba." A hankali maman ta dinga hilatar ta da tana kwantar mata da hankali har ta kusa cinye dambun baki ɗaya. Suna cikin hirar Muktar ya turo ƙaninta Mubarak ya yi kiranta ta fito za su tafi. Nan mama ta haɗa mata Su kuka, kuɓewa, daddawa, barkono har da tsakin masara saboda dambu ko ɗan malele. Tana haɗa mata kayan tana daɗa kwantar mata da hankali tare da jaddada mata kada ta sake ta tashi hankalin mijinta ko ita kanta. Ko ta ce za ta yi wani rashin kyautawa ga ɗaya daga cikin 'yan uwan Muktar. Haihuwa kuwa lokaci ne, idan Allah ya so ma sai ta ga sanadiyyar shigowar wata ita ma ta samu nata rabon. Ta ɗora da cewa, bare ma duka-duka nawa kike, Sumayya? Mu da a can Allah na tuba ba sai ki yi shekara 10 da aure ba baki haihu ba. Mu a da can Allah na tuba sai ki yi shekara 10 da aure baki haihu ba, babu wanda ya damu da ke, haka ke ma baki damu kanki ba. Ci da zuci ne kawai yanzu irin na yaran zamani. Maganar sai ta ba ma Sumayya dariya da kunya har ta sanya tafin hannunta ta rufe fuskarta. Suna shirin kwanciya bacci lokacin yana zaune gefen gadonsu yana shan ruwan baƙin shayi, ita kuma tana taje kanta cikin madubin yake ƙare mata kallo yadda kullum take sake zama cikakkiyar mace tamkar ba za ta masa magana ba. Amma abin na ta cinta a zuciya. Saboda daga shigowarsu gida zuwa shirin kwanciya da suke yi yanzu, Yaya Yohanasu ta kira shi ya kusa sau 5. Duk da ba ta kusa amma ta fahimci takaddamar me suke. Maganar lefe ne da ya ce ba zai yi ba. Ta ɗan cije leɓenta sannan ta ce, "Ya Muktar." "Ya aka yi Sumi?" Ya faɗi yana sauraron ta. Sai da ta jayo dressing chair gabansa ta zauna sannan ta dube shi cikin nutsuwar nan tata haɗi da kaifin hankali da zurfin tunani. "Ya Muktar, ka yi haƙuri idan na maka shishshigi. Sai nake ganin baka kyauta ba." Cikin rashin fahimta ya tambaye ta, "Da aka yi me fa?" Ta ɗan yi jim kamar ba za ta yi magana ba sannan ta ce, "A ganina bai kamata ka dinga sa'insa da Yaya Yohanasu ba. Ko banza ta girme ka. Bugu da ƙari, ita ta zame maka tamkar mahaifiyarka. Ka manta? Ita ta raine ka har ka kawo girmanka. Ka san cewa dai ba za ta taɓa yin abin da zai cutar da kai ba. A ganina auren nan saboda ƙaruwarka ne take buƙatar ka yi. Ko babu komai idan Fa'iza ta haihu sai an fara cewa ɗanka kafin a ce ɗan Yaya Yohanasu ko?" Ta ɗan sarara da maganar tana haɗiye wani abu mai ɗaci wanda bata san menene sanadiyyar tasowarsa ba daga ƙirjinta. Ko bata ƙarasa ba ya fahimci kan me take magana, saboda haka ya ɓata fuska. "Kin ga Sumayya, babu ruwanki da wannan maganar, ki fita a cikinta. Lefe ne na ce ba zan yi ba. Su yi mata, ai ba ni na ce ina son auren ba ko? Ina zaman zamana haka kawai ina lallaɓa rayuwata sai su ɓaro min aikin da ban saka su ba." Kai take gyaɗawa idonta cikin nasa wanda tuni ya tara ƙwalla, shirin zubowa take yi kawai. "Na gode Yaya Muktar, ina ka taɓa gani an auri budurwa ba a yi mata lefe ba? Bayan haka kuma ka riga da ka san cewa matuƙar ba ka yi lefe ba to Sumayya ce ta hana ka. Duk wanda ya ga laifina ko ya zage ni, Ya Muktar kai ka jawo min." Sai ta tashi daga saman kujerar ta haye gado ta lulluɓe har saman kanta, kana ta fashe da kuka. Har cikin ransa ya dinga jin shigar kukan nata, ya runtse ido yana jin bata cancanci haka ba. Da me za ta ji cikin abu ukun nan? Sai ya sanya hannayen shi ya ɗago ta baki ɗaya zuwa jikinsa, yana goge mata hawayen tare da faɗin, "Ya isa Sumayya, ya isa, me kike so a yi? Gaya min." Sai da ta ja hanci kaɗan sannan ta ce, "Ka yi lefe kamar yadda Yaya Yohanasu ta buƙata. Shi kenan an gama, sun ci darajar." Sai ta saki ɗan ƙaramin murmushi sannan ta ce, "Na gode." To masu sauraro, a nan za mu tsaya ta cikin shirin Duniyar Marubuta inda muke karanta muku littafin Kundin Ƙaddarata. Sai mu tara wani lokacin idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban wannan littafi. A madadin ni Aishatu Badamasi Ahmad da na karanto kuma na tace shirin da tallafin Lami Sumayya Murtala, Fa'ida TV, fa'ida ta kowa. Kada ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa da zarar mun ɗora muku shirye-shiryenmu. Mun gode.